Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 207. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa kamar haka. Muhimmin abu na farko, musayar wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah, wanda yaƙin Isra'ila da Hezbollah yaƙi ne kusan ta wata fuskar a iya cewa yaƙi ne mai zaman kansa, saboda ba ta kashi tsakanin Isra'ila da Lebanon, zaman doya da manja tsakaninsu da yaƙi tsakaninsu abu ne sananne wanda ya ɗauki lokaci akan yi musayar wuta. Duk da yake mafi yawan hare-haren da ke gudana tsakanin ɓangarorin guda biyu ya fi kama da wasan kwaikwayo. Kusan ya zama abin da ya faru ana iya alaƙanta shi da hakan bisa dalilan da muka dogara da su cikin abin da za mu kawo muku a yanzu insha Allahu ta'ala. Haka zalika a cikin wannan shiri za mu wato ko gabatar muku da wasu daga cikin nasarorin da dakarun Falasɗinawa suka samu a cikin wannan yaƙi. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda za mu gabatar muku a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A yau wasu rahotanni masu zafi suka fito cewa an yi musayar wuta tsakanin Hezbollah da Isra'ila a kudancin wato Lebanon da kuma arewacin Isra'ila. Kasancewar Lebanon ta iyaka da Isra'ila ta kudu da wato kudancin Lebanon da kuma arewacin Isra'ila. Menene dalilin wannan rikici? Kamar da muka sani, mun jima muna jira mu ji wato ɓangarori guda biyu sun yi martani, Iran da Isra'ila, a Iran da Hezbollah kai. Iran ta ci alwashin za ta yi martani game da kashe Ismail Haniya, amma har yanzu ba ta yi ba, tare da cewa ta alkawarta cewa za ta yi martani. Yayin da ita ma Hezbollah ta ci alwashin za ta yi martani ga Isra'ila game da kashe Fuad Shukur, ɗaya daga cikin manya-manyan makusantan Hassan Nasrallah, jagora na Hezbollah. Amma dukansu martaninsu ya yi jinkiri, ba a aiwatar da shi ba akan lokaci. Har yanzu dai na Iran bai wakana ba, sai dai na Hezbollah ɗin a yau ɗin nan rahotanni suka zo daga kafafen yaɗa labaran Isra'ila da na Lebanon cewa a ainihin wato Hezbollah sun harba rokoki ɗaiɗai har guda 320. Rokoki 320 a kan gurare ɗaiɗai har guda 11 na Isra'ila, wanda wasu guraren barikin sojoji ne na Isra'ila. Wannan shine rahoton da ya fito game da waɗannan hare-hare da aka ce sun kai. Sai dai na ɗaya, da wani irin makami suka kai wannan farmaki? Na ɗaya kenan. Na biyu, wani tasiri wannan farmakin ya yi a kan Isra'ila? Na uku, menene martanin Isra'ila game da wannan hari da aka kai mata? Sannan menene martanin Hezbollah game da wato shi kansa martanin da suka kai? Waɗannan abubuwa ne da za mu nazarce su a yanzu. Hezbollah sun yi amfani da miyagun rokoki wanda Rasha ta samar, wanda tsohuwar tarayyar Soviet ta samar tun a lokacin yaƙin duniya na biyu, mai suna Katyusha. Wannan roka mai suna Katyusha roka ce mai matuƙar ƙarfin gaske wacce take cin doguwar tazara, tana iya yin aikin da manya-manyan makamai da manya-manyan bindigu ba sa iya yi na ainihin harbo jirage, tashin gidaje daga aiki, ko ma menene aka harba, waɗannan rokokin suna iya tarwatsa shi matuƙar sun sauka inda aka saita su. Kuna iya ganin hotuna na Katyusha rockets, su ne kuke gani a cikin wannan hoto. Kamar da kuke gani, wato waɗannan rokoki suna da girman gaske, girman da sun saɓa irin rokar da aka sani wacce za a wato ɗauka a ɗora a kafaɗa a harba ko a kafe motor shells a harba. Ita ta fi ƙarfin haka, sai dai a zo da mota. In na ambaci motor shells, wani zai zaci ana nufin wato wata mota, ba moto na mota ba, a'a, motor shells na'ura ce da suke amfani da ita kamar wajen ɗaukar roka a kai, wacce da ita suke amfani wajen sarrafa rokoki. In sun sa sai su harba waɗannan rokoki su faɗa inda suka saita. Bari na saka mana hoto domin bambance. Kamar da muke gani, waɗannan su ne motor shells, kuma duk wanda yake bibiyar bidiyoyin da Falasɗinawa suke samu a cikin hare-haren da suke kaiwa zai ji suna yawan ambatan sun kai farmaki da motor shells, sun yi ɓarin wuta a kansu, kuma sukan kusan kullum ta Allah sai sun nuna yadda suke harba motor shells, ko dai akan wani sansanin sojojin Isra'ila ko akan wasu sojoji da suke kutse a wani yanki da suka mamaye, ko kuma a wasu wani yanki da suke kutse, ko kuma a wani matsuguni da Yahudawa suka mamaye. To wannan ita ce motor shells, kamar da kuke gani aikin ta shine wato harba rokoki ta hanyar kafe ta akan ƙasa. So daga nan wajen za gane cewa motor shell launcher ce, ba ainihin roka ba ce, ba ita ce hakikanin roka ɗin ba. In ka so kana iya kamanta da bindiga da alburushin ta, kamar yadda bindiga ita ce hakikanin wacce take launching, akwai inda zaka taɓa ka harba sai kuma ƙarshe alburushi ya fito.
To kamar haka ita ma motoshell launcher ce, aikinta shine harba waɗannan rokoki, su rokokin su ne a matsayin kamar alburusai na ita wannan motoshell ɗin. In ka so kana iya kamanta motoshell ka ce bindiga ce da ake kafewa a ƙasa a samfurin da kake ganinta. Su kuma rokokin su ne a matsayin kamar alburusai na wannan bindiga ɗin. To haka zalika ita ma Katyusha, ita ma launcher ce babba amma wacce ta ɗara wato motoshell. Launcher ce da take harba rokoki. Bambancin su, ita motoshell ana kafewa kan ƙasa, ita kuma Katyusha tana da girman da sai dai a ɗora ta a saman motoci. Ku duba yadda matakan suka taho. Akwai bindigar da take harba roka wacce ake ɗorawa akan kafaɗa. Akwai kuma wacce ake kafewa akan ƙasa saboda ba za ta ɗoru akan kafaɗa ba, ta yi girma da yawa. Sai kuma wacce ta ɗara wannan, ita girman ta ma ya wuce a ɗora ko a kafe akan ƙasa, sai dai a zo da mota a ɗora a jera su akai sannan a harba. Shi yasa suna shan wahala sosai wajen sakin rokoki ta cikin wato Katyusha. Suna shan wahala idan suka harba su, suna ɗaukar lokaci kafin su sake harba wasu saboda ɓata musu lokaci da take wajen ɗorawa da saukewa da nauyinsu da shiryawa. Za mu ga a wasu bidiyo na Hamas idan suna nuna yanayin suna atisayen yadda suke sarrafa makamansu, za mu ga guda ɗaya, wato ƙwaya ɗaya da za a ɗauka a ɗora akan mota, za mu ga cewa ainihin wato mutane ne suke gayya su taru kamar mutum biyar ko sama da haka ko ma 10, su ne za su cicciɓe ta su ɗora a saman wannan motar sannan a harba wannan roka. Menene dalilin da yasa na tsaya ne mana wannan bayani? Don mu gane girman wato irin rokokin da Isra'ila ta harba. Ba motoshels ta harba ba, ba sauran missiles da muka sani aka saba gani ba ne da nau'e-nau'en su. Roka ce ta musamman wacce ke iya rusa gine-gine, ta harbo jirgi daga sama, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Irin waɗannan rokoki fa su ne waɗanda Hezbollah suka harba akan Isra'ila guda ɗaya ɗai har guda 320. Ba kuma su takaita iya nan ba, sai da suka haɗa da jerin gwanon jirage marasa matuƙa da suka harba akan Isra'ila. To anan ne tambaya ta gaba za ta zo, wani tasiri harin Hezbollah ya akan Isra'ila? Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun nakalto daga jami'an Isra'ila da shi kansa Benjamin Netanyahu, kamar da wani takaitaccen bidiyon sa yake yawo, sun musanta kasancewar waɗannan rokoki sun yi tasiri akan Isra'ila. Inda wani tasiri da suka bai wuce jefa tsaro akan Yahudawan da ke Isra'ila ba. Domin a cewar su kwata-kwata wannan hari da Hezbollah suka kai akan Isra'ila ba su kashe kowa ba, ba su rusa kowane gini ba. Asali ma babu wata roka ɗaya da ta sauka akan dandariyar Isra'ila. A taƙaice suna kamar ikirarin cewa ko dai Hezbollah sun harba waɗannan rokoki ne a jeji, wanda bidiyon da Hezbollah za su saki shi zai tabbatar da abin da suka faɗi gaskiya ne ko ƙarya ne ko ma menene. Ko kuma a'a, ba suna nufin sun faɗa jeji ba, suna nufin sun kakkaɓo waɗannan rokoki guda 320 gaba ɗaya. Domin har yanzu Isra'ila ba ta ikirarin ga irin ɓannar da ainihin wato aka yi musu ba. Sai wani rahoto da ya fito cewa an nemi wasu mutum biyu ba a gansu ba. Wanda waɗannan mutane biyun ba a ce roka ce ta faɗa musu ba, kawai ba a gansu ba ne, ana ganin kamar ma ɓuya suka yi ko sun gudu ne saboda tsoro ko firgici ko wani abu makamancin haka. To saboda haka wannan shine tasirin harin da Hezbollah ta kai akan Isra'ila. Duk anan za ku gane dalilan da suka sa na tsaya nake taimako bayani akan motor shells da ita Katyusha rocket launcher. Anan za ku gane hikimar. Idan muka duba tasirin Katyusha rocket launcher da irin ƙarfinta da yadda take da tasiri, kuma a ce an harba ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba 20 ba, ba 100 ba, 320. Wannan shine adadin da suka harba suka yi ruwan wuta akan biranen Isra'ila. Ba a guri ɗaya ba, guri ɗaya har guda 11, wanda daga ciki har da sansani na soji. Amma Isra'ila ta fito take kirarin babu wani bariki ɗaya da roka ta faɗawa, babu wani guri da hare-haren suka kai a gare shi. To dole ne akwai alamar tambaya, dole ɗayan biyu. Ko dai wasu bidiyoyi su fito daga Hezbollah waɗanda suke tabbatar da cewa ga hare-haren ga kuma irin tasirin da suka yi akasin abin da Isra'ila take faɗi. Idan suka tabbatar da wannan, ya tabbata cewa hari suka yi na gaske, Isra'ila ta yi halin nata shine ɓoye gaskiya, domin kuwa ko Falasɗinawa da suke harba musu rokoki wani lokacin ba ka iya jin menene ya faru a Isra'ila saboda tsantsar siya ya ɓoye rahoto. Kasancewar ba suna harba musu bane a bakin garin, daga nesa, makamai ne masu cin doguwar tazara. Saboda Isra'ila tana da tsaron da ba zai yiwu a je kusa da ita a kai mata farmaki ba sai an shirya. To saboda haka suna ɓoyewa. Bisa wannan, in dai har bidiyoyi suka fito wanda suka saki na tauraron ɗan adam, musamman kasancewar Hezbollah ɗin su suke da alhudu-hudu, jirgi mai leƙen asiri wanda ya je har sau biyu tsakiyar Isra'ila ya ɗauko manya-manyan cibiyoyi na tsaron Isra'ila. Ya shiga manyan filayen jirage na sama, manyan barikin sojoji, tashar man fetur, duka ya ɗauko rahoto ya dawo. Ya yi leƙen asiri ya dawo. Har sau biyu.
To haka kenan yanzu ma bayan harba waɗannan rokoki yana iya leƙawa ya tattaro mana bayanan me ya faru a cikin Isra'ila. Matuƙar Hezbollah sun fito da wani bidiyo wanda yake tabbatar da haka, to ba shakka wannan yana tabbatar da cewa Isra'ila ta halin nata ta ɓoye ne, amma ga asiri ya tono. Idan kuma Hezbollah ba su iya fito da shi ba, idan muka duba girman makaman da Hezbollah ta harba, kuma a ce babu wani tasiri da hakan ya, to ba shakka dirama ce aka shirya, kamar yadda masu magana suke faɗi cewa akwai dirama a ciki. A gaba ta gaba shine menene martanin Hezbollah game da wannan abu da ya faru. Hezbollah sun yi martani game da martanin da suka yi. Na'am, martani da suka kai, harba rokoki da suka yi, sun yi ne domin me? Martani game da kashe babban jami'in Hezbollah mai suna Fuad Shukur. To shi kansa martanin ana buƙatar a ji ta bakin su bayan kai harin. Ƙarshe Hassan Nasrallah ba da jima ba ya fito a cikin wani takaitaccen bidiyo ya shelanta wato kai wannan farmaki, inda ya tabbatar da sun harba rokoki sama da 320 akan Isra'ila tare da jirage marasa matuƙa a gurare ɗaya har guda 11. Sai dai a yayin da yake jawabi ya faɗi dalilin da ya sa wannan hari bai zo ba tun da farko, dalilin da ya sa ya jinkiri. A cewarsa, dalili na farko da ya sa ya jinkiri shine sun shagaltu da jana'izar Fuad Shukur, wanda aka kashe kimanin wata ɗaya da ya gabata. An kusan ahora wata ɗaya, akalla za a yi sati 5 ko 6, na manta ne. To sun ce sun shagaltu da yi masa jana'iza, wannan yana cikin dalilin da ya sa raddin su ya yi jinkiri. Ba shakka za a kalli wannan a matsayin kamar zance kawai, domin a ce an kashe babban jami'i kuma a ce an ɗauki sama da wata ɗaya ana leleto a ce jana'izarsa ce ta hana a kai martani. Dalili na biyu da Hassan Nasrallah ya faɗa, ya ce Isra'ila tana da tsaro, tana da taimako na tsaro daga Amerika da sauran ƙasashen Turai, da aka kai farmaki a kansu yana buƙatar bi sannu-sannu, yana buƙatar rashin gaggawa. Ba shakka wannan shine dalilin da ya kamata a faɗi, ba na farko ba, domin na farkon zai janyo a yi dariya. Banda wannan ma da wasu bayanan wanda ya faɗa a cikin wani bidiyo yana nan yana yawo. Ala ayyi halin, wannan shine takaitaccen abin da ya faru tsakanin Isra'ila da ainihin Hezbollah. Sai dai wani rahoto da na gani a Al Jazeera, na ga rahoton sun rubuta cewa wata wato kafar yaɗa labarai ta Isra'ila ta rawaito cewa Isra'ila Netanyahu ya ce idan har wannan martanin da Lebanon suka kai akan Isra'ila iya shi za su tsaya, to shikenan wannan ya kawo ƙarshen ɗaukar fansa ta kashe Fuad Shukur, ma'ana ya kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakaninsu da Lebanon. Ko za su yi wata fitina sai dai akan wani abu, amma in dai suka ci gaba da kai wani farmakin, to hakan yana nufin sun buɗe sabon yaƙi, za a ci gaba da yaƙi. A taƙaice, idan kun fahimci wannan, za mu fahimci abu biyu. Na ɗaya, Isra'ila tana ɗaukar martanin da Hezbollah ta yi mata a matsayin martanin da bai nasara ba, tunda ba a taɓa mata kowa ba. To idan har ta tsaya iya wannan, shikenan magana Fuad ta wuce, an kashe banza, shine abin da Isra'ila take nufi. Su kuma su ci nasarar kashe kowa ba, ba su ci nasarar rusa komai daga cikin abin da Isra'ila take da shi na kayayyakin more rayuwa ba. Asali ma Hezbollah su suka lalata rokokinsu sama da guda 300 a sama da jirage marasa matuƙa. Kaga wannan abin tsokala ne, ko kuma ya faɗi wannan idan ya tabbata cewa da aka yi wannan farmaki hakan ya yi tasiri, sai ya faɗi wannan magana, to ba shakka tsoro ya ji. Wannan na gina ne bisa abin da na ga sani har zuwa yanzu babu wasu bidiyoyi da suka fito waɗanda suke nuna irin ɓarna gagaruma wacce aka yi wa Isra'ila. To idan kuwa bidiyoyi suka fito ga irin ɓarnar da aka yi musu, to kalaman Netanyahu sun zama cikakken tsoro, kamar yana ba wa Hezbollah haƙuri ne cewa ku yi haƙuri ku tsaya haka. In dai iya wannan abin da kuka yi mana shi ne martanin da za ku yi mana game da kashe Fuad Shukur, shikenan yayi mun yadda, shikenan a dakatar da fitinar haka. Babu abin da zai tabbatar da wancan ko wannan sai fitowar wasu bidiyoyi da suke nuna tasirin harin Hezbollah akan Isra'ila ko akasin haka. Wannan shine takaitaccen abin da zan ce game da wannan batu, domin kullum ana ta faɗi akwai siyasa, akwai siyasa tsakanin Hezbollah da Isra'ila ko tsakanin Iran da Isra'ila. Ko ma dai menene, ba shakka abubuwan da suke faruwa in ka duba za ka ga abin biri ya kama da mutum, sai dai ba za ka yanke ba, a duba da abubuwa suna faruwa na musayar wuta tsakaninsu akan iyakoki a kashe-kashe. To amma dai wani abin kai kana gani ka san akwai wata a ƙasa, saboda wani abin ana yi ne da siyasa saboda tsoron me zai je biyo. Misali lokacin da aka kashe, wato lokacin da Amerika ta kashe Qasim Soleimani, lokacin da aka kashe Qasim Soleimani, wasu rahotanni sun nuna cewa Isra'ila, Iran ta yi martani game da kashe Qasim Soleimani, amma kuma Iran bata harba komai akan Amerika ba, sansanin sojin Amerika ba wani da ke Iraki, kawai wani fili aka harba rokoki, aka yi barin wuta a yankin, kawai aka ce an kai farmaki. Wasu rahotanni sun fito sun tabbatar da cewa ba a kashe wani sojin Isra'ila Amurka ba, aka wani farmaki akan wasu sansani na soja ba. Idan haka ne wani zai ce to tsoron me ake ji da haka?
Ba shakka dole ne waɗannan ƙasashen su ji tsoro. Dole ne wani lokacin ko da suna da wata manufa ta ɗaukar fansa, dole abin ya tafi a drama. Dole ne ya tafi saboda an fi ƙarfinsu, ko da suna da ƙarfin tanadi. Wallahi ina gaya muku akwai ƙura cikin abin. Ko su Falasɗinawa muka duba yanayin farmakin da suke kaiwa Isra'ila, za ka ga cewa wani lokacin za su kai farmakin ai kaga daga nesa ne. Wani abin kuma suna ji suna gani suke kyalewa. Me yasa ba su fiye harbo jirage na Isra'ila da suke shigowa ɗaukar gawawwaki ba? Akwai abubuwa da yawa suna samun dama suna kyalewa saboda shi yaƙi ɗan dabara ne. Akwai abin da in ka tsokalo za ka tsokalo wani rikicin kuma wani sabon yaƙin ya ce ka karya doka kaza, duk da ke su suna karyawa, amma akwai abin da zai janyo wata ɓannar su suna sane da ita, dole za su yi taka tsantsan. Yayin da wani lokacin ake ganin ma kawai drama ake shirya tsakanin Isra'ila da Iran ko da su Lebanon dan a kawar da wani wanda ake so a kawar da. Duka waɗannan zarge-zargen akwai su, amma kuma ba za ka tabbatar da su ba, ba za ka kore ba har sai dalili ya ƙarfafa hakan ko ya kore hakan. A ƴan uwa masu kallo, Allah makurama ba ta ɓata lokaci ba, bari mu tafi kan gaba ta gaba, shine nasarar da dakarun Falasɗinawa suka samu a cikin wannan yaƙi, inda za mu ga yadda dakarun Al-Qassam da sauransu suke tarwatsa tankoki tare da ɗauki ɗaiɗai ga sojojin Isra'ila. Ba shakka wannan shine yaƙi na gaskiya, wannan shine yaƙi na haƙiƙa. Amma a harba rokoki guda 320 ba mu ga wanda aka kashe a cikin Yahudawa ba. Ba shakka fin nafsi minhu shay.